Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu nuna muku wani feature da WhatsApp suka yi introducing, wato Meta AI. Wanda shi dai wannan feature ɗin wani feature ne wanda ba su daɗe da kawo shi ba, kuma feature ne kamar yadda kowa ya san yadda AI yake, ya kasance shi ma feature ne wanda yake taimakawa da students da kowa da kowa. Idan kana neman abu online, duk abin da ka tambaye shi, to babu shakka za ka same shi a lokacin da kake so. Sai dai ƙarin bambancin sa da kaman PI wanda kowa ya sani, wato personal assistant, wani contact ne da ake turawa ta cikin WhatsApp wanda idan ka tambaye shi tambaya akan assignment ɗinka ko wani abu, kai tsaye zai amsa maka ita ba tare da ɓata lokaci ba. To amma sai dai shi ba shi da damar da zai samar maka da hotuna ko wani abu haka. Shi kuma wannan Meta AI ɗin da kamfanin Meta suka kawo, shi kuma zai iya samar maka da hoto da duk sauran abubuwan da kake buƙata. Da fari dai idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, cikin abubuwan da zai nuna maka, zai nuna maka, afwan, zai nuna maka na farko za ka ga a saman nan gurin gashi nan ya nuna maka inda za ka iya tambayarsa abin da kake so. Haka kuma idan ka tafi ka dawo ƙasan nan, gashi nan shi ma za ka ga ya nuna maka alamar da za ka iya yin amfani da shi. To idan misali ta nan za ka yi amfani da shi, bari mu yi amfani da na ƙasan nan. Gashi nan ya faɗa maka cewa "Ask Meta AI anything", komai za ka iya tambaye shi. For example, bari in tambaye shi in ce mai "What is noun?" Idan na tambaye shi, yana shiga za ku ga cewa gashi yana min typing, gashi nan har ya bani amsa. "A noun is a word that refers to a person, place, thing or idea", zuwa abin da zai kawo na ƙarshe. Haka kuma gashi dukkan wasu bayanai ma na ƙarin bayani gashi zai kawo. Wannan akan abin da ya shafi wannan kenan. Haka kuma in kai reacting cewa ya yi maka, to ya yi kenan. In kuma ka danna ɗaya option ɗin, wato dislike, haka zai nuna musu cewa akwai gyara a cikin al'amarinsu kuma za su ƙara dubawa domin su ga cewa sun gyara issue ɗin. Haka kuma idan muka tafi gaba muka ce to duk da cewa suna programming abun, bai kai lokacin da za a ce ya fara jin Hausa ba, amma akwai lokacin da zai ji wannan yaren. Domin a kullum yana ƙara haɗuwa da mutane, yana fahimtar abubuwa, su kuma suna ƙara programming ɗin shi, suna ƙara gyaggyara shi, suna replacing wasu abubuwan. To amma kamar yadda na faɗa, shi dai wannan yana samar da zane. To bari mu gwada samar da wani zane. Bari in je image of a Hausa man with red cap. To kun ga na tura masa, gashi nan yana typing. Idan ya tashi zai tura min hoto ne. Sabida haka idan kun duba, gashi ya samar min da shi. To kun ga idan kun ga wannan hoton, gashi nan kun gan shi. Kun ga dai wannan gashi nan kana kallon shi ya yi maka kala da Bahaushe. Haka kuma ga jar hula a kansa. To idan kuma ka tafi ka ce to bari ka tambaye shi ya nuna maka image of an Igbo man. To bari mu ga abin da zai bamu. Zai bamu wani abu ne daban. Shi ma hoto zai bayar wanda shi kuma da ka gan shi ka san cewa wannan ba Bahaushe ba ne, mutumin Igbo ne. Kowa in ya san Igbo, yana kallon fuskar mutumin nan ya san Igbo ne. Haka to yake bayarwa, yadda mutum ya tambaya haka zai ba shi amsa. Haka kuma in mutum ya ce misali ya masa tambaya akan wani abu. Misali zan tambaya in ce template of a sorry, ina so in yi creating wani abu ne, amma dai bari in tambayi wani abu. Of a card reader. Idan muka duba za mu ga cewa yana mana, gashi nan yana yin typing, yana rubuta mana abin da yake so ya rubuta mana. Idan mun duba za mu ga cewa hoton da zai kawo mana gashi nan card reader ne, wanda idan an cira masa memory zai nuna maka abun da yake cikin memory. Wannan sauƙaƙƙiyar hanya kenan a taƙaice wacce za ku yi amfani da ita domin ku yi amfani da wannan abun. Akwai abubuwa da yawa da za mu ƙara muku bayani, sai dai za mu yi ƙoƙari mu ƙara advancing abun yanda kowa zai fahimce shi da kuma yanda ya kamata mutum ya yi aiki da shi domin ya amfane mu ta ɓangaren karatu da ɓangaren al'amuranmu na yau da kullum har ɓangaren businesses ɗinmu. Don misali bari in gwada muku wani abu. A person In a shop named Almakari Tech, for example. Idan na tura, za ku ga cewa, bari mu gani, zai ba mu hoton ne ko kuma zai ba mu theory ne? To idan hoto zai ba mu, zai kawo mana shago. Duk kun ga bai sa mana hoton shagon ba, amma dai da ka ga wannan abun ka san cewa wannan dai shago ne na tech, shago ne da ake harkar irin abubuwan waya da harkar kwamfuta da sauransu. Sai haka ka ga kenan za ka iya amfani da wannan abun har gurin kasuwancinka. A taƙaice kenan yadda za ku yi amfani da wannan abun. Za mu kawo muku cikakken bayanin a bidiyon mu na gaba akan abin da ya shafi Meta AI. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Idan wannan shine farkon zuwan ku channel ɗinmu, muna so ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka a cikin wayarku. Haka kuma idan kuna following ɗinmu a shafinmu na Facebook ko na Instagram ko kuma shafinmu na TikTok, ku ci gaba da following ɗinmu, sannan ku yi mana commenting abubuwan da kuke so mu ci gaba da kawo muku. Like ɗinku a kullum shi yake ƙara mana ƙarfin gwiwar sauke muku sababbin content. Mun gode.